Addini a cikin rayuwar aure abu ne mai muhimmanci, shi yasa ma Allah Maɗaukakin Sarki ya sunnanta a sunna ta Manzo sallallahu alaihi wa sallama ya mana wasici da cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan an zo neman auren 'ya'yanku, wanda kuka yadda da addininsa, wanda kuka yadda da ɗabi'unsa da mu'amalarsa, to ku aura masa. Shi addini shine abin lura na farko, shine mataci na farko da za a ce eh, wannan mijin ya ci screening, za a ba wa 'yanmu dama mu ji ra'ayinta akan shi, tana so ko ba ta so. Ta yanda inda za a samu mara addinin nan ya zo, ko da 'yan nan ta ce tana so, to ga ƙa'ida ga duk iyaye wanda yake sun san ta kamata, ba za su ƙulla wannan zamantakewa ba saboda babu addini. Sannan kuma ya ma mazaje wasici da cewa fazfar bi zati din taribat yadak. Manzo Allah ya san abubuwan da sukan ja ra'ayi, sukan ja hankalin namiji ya ji ya kwaɗaitu da cewa bari ya auri mace, ko dan kyanta, ko dan dukiyarta, ko dan nasabarta, ko dan wani abu da ta mallaka. Duk wannan ana auren mace saboda shi. Sannan kuma akan samu wanda za su auri mace saboda addininta, saboda tarbiyya da take da shi, saboda kamun kanta. Sai manzo Allah ya yi wa mazaje wasici da cewa su auri ma'abociyar addini. Wannan ya nuna mana kenan ashe lallai kasantuwar ma'aurata akan abin da ya shafi addini da kula da kyautata alaƙarsu da Allah Maɗaukakin Sarki wani sirri ne wanda zai zama musu da aminci a cikin rayuwar aurensu. Allah Maɗaukakin Sarki ya shiga lamarinsu ya iyar musu.